To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Da alama yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Siriya ta kankama. To sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya tana nuna damuwa game da tsaron lafiyar ma'aikatanta na agaji. Yayin da Birtaniya ke ƙoƙarin hana kai 'yan mata ƙasashen waje don yi musu kaciya, za mu ji ta bakin waɗanda lamarin ya shafa. Za mu kuma sadu da wata matashiya mai wasan darar chess a Uganda, wadda aka yi fim ɗin Hollywood akan rayuwarta. Wakilin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya, Staffan de Mistura, ya ce ya gamsu da yadda tashin hankali ya ragu sosai tun bayan da aka yi yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba za a isar da kayan agaji. Tun farko wani ayarin motocin agajin ya shiga Siriya daga Turkiya, to amma yana jira ya isa wuraren da aka yi wa ƙawanya. A Aleppo dukan ɓangarori biyu na matuƙar buƙatar taimako. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Mutum na ƙara shiga arewacin Siriya, yaƙin kuma na ƙara zafafa. Wannan titin shine haɗa Damascus da Aleppo. A cikin wannan bazarar ne 'yan tawaye suka yanke hanyar wacce ta wuce zuwa wajen Aleppo. Sai a ƙarshen mako ne sojojin Siriya suka fatattake su. Tunda aka fara faɗan a 2012, yammacin birnin yana hannun gwamnati ne, ƙungiyoyin 'yan tawaye kuma ke iko da gabashinsa. Yaƙin na shekaru 4 ya ɗaiɗaita birnin Aleppo. Wannan na nuna ƙarfin sojin Siriya da na Rasha masu mara musu baya, waɗanda ke samun nasara a Aleppo. Ɗaya daga cikin manyan tambayoyi game da yarjejeniyar tsagaita wutar ita ce, ko a shirye dakarun Siriya suke su ba abokan gabarsu damar hutawa da sake yin shiri? Akwai shakku a ɓangaren 'yan tawayen ma. An faɗa wa ƙungiyoyin da Amurka ke mara baya cewa su ware daga 'yan bindiga masu tsauri sosai da suke ɗauka abokai. Ga kuma yadda wata babbar ƙungiyar 'yan tawaye Ahrar al-Sham, wacce Saudiya ke goyon baya, ta yi watsi da yarjejeniyar. A Damascus, shugaba Bashar al-Assad ya yi bikin babbar sallah ne a wajen garin Darayya. Garin a da ya kasance a hannun 'yan tawaye tsawon shekara 5, har zuwa watan Agusta da suka yi saranda. Gwamnatin shugaba Assad ta goyi bayan yarjejeniyar, amma kalamansa na nuna akwai sauran yaƙin da yake so ya ida.
Gwamnati ta dukufa wajen kwato dukkan yankuna daga hannun 'yan ta'adda da tabbatar da tsaro da sake gina abubuwan da aka lalata.
Jama'a ƙasar dai na ci gaba da hutun babbar sallah duk da yaƙin da suke fama da shi. Yarjejeniyar tsagaita wutar dai tana da sarƙaƙiya, dukkan ɓangarorin kuma suna tababar aikinta. Amma duk da haka dai a yanzu babu wani mataki face ita.
To za ku samu wasu bayanan akan halin da ake ciki a Siriya da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To a nan Birtaniya kuma wata matsalar da ake fama da ita ita ce ta kaciyar mata, duk da cewa ana iya ɗaura mutum tsawon shekaru 14 idan an same shi da laihi. An kiyasta cewa 'yan mata 'yan ƙasar da shekara 13 65,000 ne ke fuskantar barazanar kaciyar ta hanyar kai su ƙasashen waje. A yanzu 'yan sanda sun bullo da sabbin matakan daƙile matsalar. Ga rahoton Bara'atu Ibrahim. To amma wasu abubuwan da za ku ji na iya tada muku hankali.
Waɗannan jami'ai suna kan wani aiki ne mai haɗari. Aikinsu a yau shine gano 'yan matan da aka fita waje don yi musu kaciya. Sun fi sa ido akan fasinjojin jiragen da suka taso daga ƙasashen da ke amfani da al'adar yi wa mata kaciya. Zulaikha mai shekaru 23 an yi mata kaciya tana 'yar shekara 18 a Kenya. Bata taɓa yin magana da wani ba kuma ba ta so a nuna fuskarta.
Ta riƙe min ƙafafuna, sannan sai suka fara rufe min idanuna da ƙarfi, sai na fara kururuwa da ƙoƙarin turjewa. Na tuna yadda na ji an yanke ni, sai ta ce min dakata dakata, ban samo shi da kyau ba, sai ta sake yanka ta.
A nan asibitin Guy da St. Thomas a London, unguwar Zoma Comfort Moma tana ganin fiye da 'yan mata 4,000 a shekara. Tana yi musu magani yadda za su samu sauƙi, wasu bayan shekaru da yawa da yi musu kaciyar.
These women and young people, they don't
Comfort ta ce matan ba sa faɗa wa jama'a cewa an yi musu kaciya saboda wani abu ne da aka musu suna ƙanana, ko iyayensu mata ba sa zaunar da su su faɗa musu cewa an yi muku kaciya kuna yara. Bayan shekaru 15 da ya mata kaciya, har yanzu Zulaikha a wani yanki na London Tana takaicin abin da aka mata.
Ina fushi da su, ban taɓa yin maganar ba, amma ban taɓa manta da shi ba, saboda yana shafar rayuwata. Shi yasa nake son taimakawa sauran yara mata.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ruga da tsohon shugaban Isra'ila Shimon Peres zuwa asibiti sakamakon bugun jinin da ya samu. Mr. Peres, wanda a nan kuke ganinsa tare da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, yana da shekaru 93 a duniya. Ofishinsa ya ce an yi masa allurar barci kuma na'ura na taimaka masa wajen yin numfashi. A karon farko a cikin shekaru 30, Somalia ta karɓi bakuncin taron ƙasashen yankin. Shugabannin Kenya da Ethiopia da Uganda da kuma wakilan wasu ƙasashen sun halarci taron ƙungiyar IGAD a birnin Mogadishu, inda suka tattauna batun tsaro da kuma mayar da 'yan gudun hijira ƙasashensu na asali. Sudan ta Kudu ta yi watsi da rahoton da ya ce shugabannin ƙasar sun amfana da yaƙin da ake yi. Tauraron fina-finai George Clooney shine ya ɗauki nauyin shirya rahoton. Binciken shekara 2 da ƙungiyar The Sentry ta gudanar ya ce shugaba Salva Kiir da tsohon mataimakinsa Riek Machar sun yi matuƙar cin ribar yaƙin, wanda ya sa mutane miliyan 2.5 gudun hijira. To bar kuma mu je ga wani labari mai kama da almara a ƙasar Uganda, wanda ma aka maida fim na Hollywood da aka yi wa lakani da The Queen of Katwe ko kuma Sarauniyar Katwe. Labari ne na wata gwanin wasan dara na chess mai suna Fiona Muteshi. Ta tashi ne a wata unguwar matalauta da ake kira Katwe. To amma albarkacin darar ta hitar daga ƙangin talaucin. Gadi Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Darar chess bata yi suna a nan ba, mutane da dama na faɗi tashi ne domin iya rayuwa. Katwe na ɗaya daga cikin manyan unguwannin marasa gata a Kampala. To amma Fiona Mutesa mai shekaru 20 ta yi bazata. Ta shiga club ɗin chess ne don ta samu abinci. Mutanen gidansu ba su da matsugunni kuma dole ta bar makaranta. To amma nan da nan ta samu ƙwarewa akan wasan, inda ta zama jaruma ta ƙasa sannan kuma ta Afirka. Kamfanin shirya wasannin yara na Disney ya yi wuf wurin samun damar karrama labarin Fiona, wadda ta lashe kyautar Oscar. Lupita Nyong'o ta fito a matsayin mahaifiyarta Harriet. David Oyelowo ya kasance a matsayin mai horar da ita Robert Katende.
Na yi matuƙar farin ciki da wasan kwaikwayon. Ina farin ciki da dukkan abin da ya samu. Wace ce ni tun daga wancan lokacin? Yanzu kuma ka kawo wannan matsayi inda aka yi rubutu akan rayuwarka.
Robert Katende ne ya kafa kulob ɗin wasan chess ɗin a inda Fiona ta samu horo don kawar da yara daga kan tituna. Ya ji daɗi game da wasan kwaikwayon, to amma kuma bai shafa'a ba.
Har yanzu muna da sauran aiki a gaba, saboda sauya rayuwa na ɗaukar lokaci. Alal misali, na kasance a Katwe yanzu shekaru 14 kenan. Daga cikin yaran da na fara da su daga kan titi, biyu ne kawai na samu suka kai jami'a, waɗanda a halin yanzu ƙwararru ne. Shekaru 14 ba ake magana.
Fiona na da burin samun matsayi mafi girma a wasan na chess. Wani abin jin daɗi ne ga sarauniyar Katwe. Tana shirin zuwa jami'a, sannan mutanen gidansu sun yi gidan kansu. To amma a wani ƙauli hakan kuma masomi ne.
To a ɓangaren wasanni kuma, har yanzu bata sauya zani ba game da ƙasashen da ke kan gaba wajen samun lambobin yabo a gasar Olympic ta nakasassu a Rio. China ita ce ta farko da lambobi 129, 57 daga cikinsu na zinariya. Har yanzu kuma Najeriya ce kan gaba daga cikin ƙasashen Afirka, inda ta samu lambobi 9, 6 na zinariya. Mai biye mata Afirkar ita ce Tunisia mai lambobi 12. Ta ƙwallon ƙafa kuma, yanzu haka ana karawa iri-iri a Champions League, wato gasar cin kofin zakarin Turai. Watakila wasan da ya jan hankali shine na tsakanin Paris Saint-Germain da Arsenal. An shiga zagaye na biyu, PSG na da ci 1, Arsenal kuma tana nema. Yanzu haka kuma Barcelona tana da ci 5, Celtic na nema. A wani ɓangare kuma an ɗage karawa tsakanin Man City da Borussia Mönchengladbach saboda akwai ruwa kwance a filin ƙwallon. To za ku samu waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.